Shaidu suna ta bayyana ma'aikatu a gaban Muhuyi, ana kamo su da laifi ba a shekara ba. To wannan muka yi nan da shekara 4, ai sun sace kanan gaba ɗaya. Ai kaga ko sun yarda da ni ko ba su yarda da ni ba, na Gogo sai ya ga bayan su. To ai ya ga bayan su yau, yau na Gogo ya ga bayan Kwankwasiya. Kuna harin sa da Henry, yana harin ku da Allah. Kuna harin sa da tugu, yana harin ku da maslaha. Yau ga talan ta faru ta kare kurun kus. Barawo ya cika a Kwankwasiya, barayi sun shahara. Kwankwasiya yau ta koma a sace, Kwankwasiya a sace, Kwankwasiya mu kwashe, Kwankwasiya a ɗebe. Ko kana so ko ba ka so, kirarinsa na gaba kenan. In su ba su ba, ni zan musu. Kabiru, na sha magana a baya a wasu gidajen rediyo da kai kanka mun yi maganganu da kai, na ce maka Najeriya ta riga ta ɓaci da rashawa, ta ɓaci da sata, shugabanninmu sun riga sun gurɓace wajen tsoron talauci, ba zuhudu, neman duniya kawai suke. In ka kori wancan ka ce ya maka sata, in ka ɗauko malam, in dai ɗan Najeriya ne sai ya kwashe abin da ya fi wancan gardin ya kwashe. In dai ɗan Najeriya ne ta yau, malam dai bai abin da ya fi na fasto. To ba mu da makoma sai Allah. Kuma na faɗa na kuma faɗa, shi yasa nace da Abba Gida Gida dai na bincike kowa ya samu nama a Najeriya ma ne. Duk Najeriya ba wanda za a bashi dukiyar talaka bai taɓa ba.
Sai dai Garba Kore.
Ni ma yanzu abokin yan boko ne ai.
Eh.
Amma dai warai kuwa, amma ka sani cewa Abba Gida Gida na gaya masa aikin da ya ɗauko. To yanzu zancen da ake, an ce kantomomi guda uku, bincike ya nuna an same su da badakalar wannan kamfani na ɗan gidan Musa Garba, wadda ake zargi cewa badakalan nan an fidda kuɗaɗen can ba izinin gwamna, ba izinin waye, kamar yadda su 'yan gwamnatin suke ta faɗa a kafafen yada labarai. To in kana da hankali, kana da lura, ma'aikata ƙanana kuma irin su ma'aji, irin su waye, irin su waye, ga su nan.
HODs.
Sama da irin su HOD, irin su waye, da sama da mutum 20 suna hannun Muhuyi yana bincike. To da Muhuyi zai gane gaba ɗaya da 'yan Kwankwasiyar da 'yan gwamnatin da ma'aikatan gwamnatin da 'yan gandujiyar da duk wani malami a Kano da duk wani basarake a Kano, da sai ya haƙura da bincike. Saboda ya zai da wannan binciken? Yanzu iya wannan mutanen da aka ɗauko aka ce a binkita, iya su kaɗai, Muhuyi za ka yi da su? Ka ga zancen Garba Kore dai da sannu sai ya zo. Yanzu fa an dinga kamawa ana bankaɗawa.
Me ka tuna kuma me ya faɗo ma a rai?
Wallahi abin da na tuna da abin da ya faɗo min a rai, Allah da ya ce wala tajassasu, wato ya hana bincike, ya ce kar ku binkita abubuwan da ba tare da za su haifar da alkhairi a duniya ba. Wallahi wannan na tuna, kuma ita na karanta, ita na sani, na gaya wa Muhuyi tun a baya, na ce binciken da kake so ka yi, ka yi adalci. In za ka yi adalci, ka kama kowa, ka binciki kowa, ba Ganduje shi kaɗai da iyalinsa ba. To kuma yanzu ai ya ɗauko wannan hanyar. Abin da zai baka takaici da tausayi, shi kansa gwamnan Kano Abba Gida Gida, ka tausaya masa a wannan yanayin. Shi kansa gwamnan Kano Abba Gida Gida, ka ji kansa, ka tausaya mar a wannan bala'in da ake ciki. Saboda lallai labari ya tabbata, yana kuma ƙara tabbata cewa ba fa Abba ne ba da izini a ɗauke miliyan goma goma nan ba. Gwamnatin kaga da ake zargin cewa gwamnatin nan guda biyu ce, da tsohon gwamna da sabon gwamna da gwamnan ɓoye da gwamnan sarari, mutane masu yanki faɗan nan kusan sun yi nasara. Abin yana nema ya kasance yadda mutane suke zargin wannan gwamnati da badakala ciki da waje. To idan ku haka ne, Abba Gida Gida, ina tausaya maka, domin Allah ya ce idan ka san ba za ka iya riƙe amana al'umma ba, kar ka karɓa. Babu abin da ya fi amana bala'i a gurin musulmi mai hankali. Yau Abba Gida Gida ka karɓa amana, inda kake kashe kuɗinka daban, inda wasu suke kashe kuɗin gwamnatin kuma daban, kuma abu baka sani ba, saboda baka sani ba, ka san baka sani ba, ko baka yadda ma baka sani ba.
To amma ai ina ganin cewa an rage masa nauyi.
Ai ba za ka ba ruwan Allah da wannan. Idan mata ka ta lalace tana bin maza, cewa aka yi ka sake ta ka nemi wata, kai haƙuri. In ka ce ba komai ka bata da Allah, ran aka je lahira malamai sun gaya mana sai ta zama katuwar giwa, ka zama katon zakara. Sai a daura maka igiya a kafa, ka daura mata a kafa ta, sai a ce tafi wuta, kai kuma ka tafi aljanna. Waye zai ja wani? Haka malamai suka dinga koya mana a baya. Ko shiri ne ko gaske ne, amma dai wannan zancen mu mun tsorata da shi. Shi yasa aka ce matar ka ta bijire batta, ka bar ka kama Allah. In kuma tana kan daidai to ku zauna. Wannan abin ita Abba yake ci. Wannan ranar lahira a dai Madugu yana da ruwa, shi za a daura, za a bai da shi kaman giwa 10, a bai da Abba zakara guda ɗaya, rabin zakara. A ɗaura Madugu sasari a kafa, a ɗaura Abba sasari a kafa na wuta, a ce to kai Abba dan aljanna ne, kai kana da gaskiya, to tafi aljanna tunda ba kai kai laifin ba, Madugu ne laifi, kai kuma Madugu ga gidanka. Gaya min wanda zai ja wani. Abba, ka ɓaci kanka tun a duniya ka ce ban yadda ba. Wallahi yanzu ne na fahimci Ganduje, da yanzu Ganduje ne haka. To kaga shi kansa Kwankwason ya taɓa yin wata kalma, ya ce da gunduma gunduman barayi gwara gundume man barawo guda ɗaya. To yau gashi gunduma gunduman barayi dai sun taru a Kwankwasiya, kuma gashi nan tun ana zargi har shaida tana tabbata, ana tabbatar da shaidar cewa waɗannan barayi gaskiya ne, barayi ne. To yanzu dan Allah duk zargin da ake wa Ganduje, ai zargi ake yi.
Babu shaida. Waɗannan ga shaidu dumu dumu, ko da suka ce suna da shaida ɗari kaza da kaza a Kwankwasiya, a Gandujiya, ai na suka maka bane. Yanzu kuma ga shaidu suna ta bayyana ma'aikatu a gaban Muhuyi, ana kamo su da laifi ba a shekara ba. To wannan muka yi nan da shekara 4, ai yanzu sace kanan gaba ɗaya.
Wato haɗari ne waɗannan kantomomi a basu riƙon amana kenan.
Ba ma haɗa ai da kantomomin da dukkan su, wato ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato sai ka tausaya mutum a Najeriya, na gaya maka, ka ce zo ka riƙe nan, kana ganin abin tausayi ne. Sai dai mai komai dan Najeriya mai fuska biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. Allah ka shirye mana da shugabanninmu. Amma wannan badakala a Kano, abun kunyan nan a Kano ya shahara. Ni bakin ciki na ma da ake turawa a waya. Duk duniya gashi nan ana ta bada shaida Kano, Kano. Na ba gaya maka yadda ake faɗan kallon mutane a Abuja da ka sajar kula ga irin abin da ake kallo. Wannan al'amari, Kabiru, sai mu ce Allah ka shirya da iyayen gidanmu gaba ɗaya. Allah ka shirya da shugabanninmu gaba ɗaya.
Wai yanzu ina mafita gaba ɗaya kenan?
To mafita me mafita? Mafita a gaba gida gida da su shawara ta yi haƙuri da bincike abin da yake gabansa. Waye na gari in ka ce mafita, ai kamar za mu iya canza shugabannin kenan mu kawo sababbi ko? Wallahi azimu talaka ko ya sake zaɓe irin su zai zaɓa. Inda 'yan Najeriya ne. Ko me talaka zai yi, wallahi azimu irin waɗannan shugabannin na zamani shi za mu kuma zaɓa. Ba ka da wani fushi, komai fushin ka yi ka gama. A farkon shirin nan na gaya maka na ce idan ka kori malam ka kawo fasto, sai fi fasto sai fi malam barna.
Anya ba Baba Ganduje ne musu alƙunutu ba kuwa?
Wallahi ko bai musu ba, ai sun san halinsa. Na gogo baka bacci, na gogo ka riga liman sallah, na gogo ka fi liman niyya, na gogo ka fi ladan hidima, na gogo ka daɗe masallaci kan liman ya zo ka yi lafula ka huta, na gogo mijin gogo, na gogo mai addu'a, na gogo mai tubar da maguza, na gogo mai san Allah, na gogo masoyin annabi Muhammadu. Ai kaga ko sun yarda da ni ko ba su yarda da ni ba, na gogo sai ya ga bayan su. To ai ya ga bayan su yau, yau na gogo ya ga bayan Kwankwasiya. Kuna harin sa da Henry, yana harin ku da Allah. Kuna harin sa da tugu, yana harin ku da maslaha. Yau ga talan ta faru ta kare kurun kus. Barawo ya cika a Kwankwasiya, barayi sun shahara. Kwankwasiya amana, Kwankwasiya amana, Kwankwasiya yau ta koma a sace, Kwankwasiya a sace, Kwankwasiya mu kwashe, Kwankwasiya a ɗebe. Dole sai an yi wannan kirarin lokacin zaɓen su na gaba. An soke amana yanzu, ko suna so ko ba su so, kirarin su na gaba Kwankwasiya mu kwashi. Za ce Kwankwasiya kunama, Kwankwasiya azaba, Kwankwasiya da yunwa, Kwankwasiya bugulu, Kwankwasiya barna. Ko kana so ko baka so, kirarin su na gaba kenan. In su ba su ba, ni zan musu. Idan su ba su ba, ni Garba Kore zan kai musu yi a rediyo. Kwankwaso ba haka yake ba. Ai Kwankwaso bai taba irin wannan shirman ba. Ko ya ce a yi yanzu, ai ba ka kama shi ne, amma dai zargi ya tabbata yana da ruwa. Ba ruwan Garba Kori. Ina nan ina ƙauna Kwankwaso. Kwankwaso amana, amma Kwankwasiya a kwashi, Kwankwasiya Abba Gida Gida mu ɗebe, Kwankwasiya Abba Gida Gida a sace, Kwankwasiya mu ɗebe. Tana jiya ne mana kirarin shinkafa a gurare, mun zo ɓarayin shinkafa, ana fama da yunwa. Yau Tinubu ya ce ba zan sake bai Kwankwatiya kayana ba, ku je ku yi kwamati. Haka ya ce Kwankwatiya Papa, I know, I notice, I not rice, I notice shinkafa.